Ina zuwa mai guduma na sai ya same ni, ya mun gudumar a kafaɗa ta. Ya ƙara wa abokina kenan, dan uwana hi Abba Garkwa. Da ya taya, sai wani mai gora ya zo, irin bamban nan mai kauri wanda ake sakafar da shi in za a ɗora bene. Da ya samu ya zo ya daddake yan uwanmu, ya irin farfahe wannan. Kawai na samu da ya zo ya zabga wa shi Abba Garkon aka. Ni ma samu ya zabga maka, sai na ganin kowa a gurin gabaki ɗaya. Da ya ƙara dawa yana ɗaga gudumar nan, da ya samu ya ninka wani aka ya ta kuli a cikin iya wajen da ake buga a cikin ƙarfen nan, sai da kuli a cikin kwakwalwar kansa. Kowa ya zo sai duka, ba wani wannan kidnappers, kidnappers. An biyo wani ma ya shiga cikin lambatu, ana dukansa da guduma da katako da rodi, amma sai da ya fito, ina fitowa aka nuna mar da kansa ya je rungumi dan uwansa yana cin wuta, ya kwanta a kai yana kuka yana komai. Sunana Aminu. Mun taso daga garin Fatakwal rana irin ta yau, ranar Laraba. Mun kwana ɗaya a hanya. Misalin ƙarfe 11 na safe mun higo ta cikin wani gari ana ce mai Oromi. Sai muka haɗu da wasu 'yan bijilante mutum biyu, mace da namiji. Sai suka tare mu. Da suka tare mu, sai suka ce daga ina muke? Sai direba ya ce daga Fatakwal yake. Sai wani 'yan bijilante suka tambaye shi, suka ce wayannan kuma fa? Sai ya ce mafarauta ne na ɗebo su daga Santarako ta Fatakwal. Shi ne suka ce ba su yadda ba. Ya ɗebo takardun kaya ya nuna musu, shi ne waybill kenan. Suka ce ba ta wannan suke ba. Sai suka dawo kanmu mu ainihin mafarauta. Da kannukanmu da komai da komai da kayan mun taho gida sallah. Da suka zo kawai sai ya harba bindiga, shi wannan ɗan bijilante ɗin. Kawai mutane suka riga fitowa daga cikin gari, daga mai adda sai mai itace sai mai katako. Da ya harba wannan bindigar, mai rodi, mai guduma, mai wace tsaya ne suka riga fitowa. Sai aka zo aka ce sai mun sauko. Sai mai gidanmu ya ɗebo dukkan waɗansu takardu da muke da su da na saboda hanya, da takardun bindigar mu da ID card ɗinmu wanda ya bamu dama a Najeriya ko ina muke ga mai farauta. Sai suka ce su ba ta wannan suke ba. Saboda haka sun yi searching ɗin kayan mu. Muka ce ƙarshen searching ga nan mun nuna muku abubuwan da muke tare da su. Ne ne kaza kaza, kawai sai za ka kama duka. Ba wani wannan, kawai in kafarka ta sauko kar daga cikin wannan mota sai duka. Kawai sai mai gidan mu ya ce kuma sauka kar, sai ka taho za ka sa kafa ka kar, sai a samu a ninka ma katako, sai dai kawai ka shiga ka faɗo. Sai ka taho ka sauko ya samu a ninka ma katako, sai dai kai ka faɗo. Kana ka kana faɗuwa nan ma za a ƙara ninka ma. Aka tare mu a gefen titi gabaki ɗaya mu 28. Da aka tare mu a gefen titi gabaki ɗaya, sai shi wannan ɗan bijilante ɗin sai ya hau mota ya riga yanyanka mana kaya, yana caccaje mana kaya, yana wargatso mana kaya kar, ya riga caccaje mana kaya. To can dai ana haka mutane suna ƙara zuwa, ana haka mutane suna ƙara zuwa. Kawai fa kowa ya zo kawai sai duka, kowa ya zo sai duka, ba wani wannan kidnappers, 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 kidnappers. Muna gaya musu mu ba 'yan kidnapping ba ne, mafarauta ne. Komai da komai ga nan mun nuna musu, sun ce su ba da suke ba. Muna su yi haƙuri, suna duka. Ni dai ina zaune a gurin, ni da abokina sun tare mu a gefen titi. Can da wani ya samu adda ya zabga wani abokina na da fatar gefensa ta saɓule. Ina zaune, mutum ɗaya ne a cikinmu wanda yana saukowa daga mota ya gudu, amma dukkanin mu a cikin wanda ya tsira ba wanne ya gudu sai da ya ga gawar ɗan uwansa tukunna, ya tabbatar da cewa abin ya fi ƙarfinsa sannan ya gudu. A lokacin da na tarar da gawar mutum uku abokanai na, can kafin ka ce me, sai ga gawar mutum biyu da duka sun kwanta. Sai nake cewa da abokina, gurin nan fa ɓataccen abu za a yi, mu gudu. Sai ke cewa a'a, wane ba za mu gudu ba, mu tsaya tukunna mu gani. Sai na ƙara cewa da shi mu gudu, sai ce a'a, ba za mu gudu ba. Sai na ce da shi to shikenan. Muna zaune ana dukan mu, ana dukan mu, ana dukan mu, babu mahalukin da zai ce a bari. Can sai na tashi, sai na koma hanya ina muka fito. Da na tafi na ɗan fara nisa, sai wani mutumi yare ne ɗan acaɓa, sai ya gaya musu da turanci a cewar ga wani zai gudu. Suka yo kaina ca da duka da katakwaye har da guduma aka da kyan anan, dukan farko kenan. Sai aka dani ciki na zo na zauna, sai na ƙara zama kusa da aboki na ɗan nan Garkon kenan, shine Abba Garko. Da zauna kusa da shi. Eh, wanne ya rasu. Da na zauna kusa da shi muna tare da shi. Kawai aka zo aka yi min wani duka. Kawai sai jajjaga kai. Da aka zo aka sama ni ma aka yi min wani duka. Wannan mai guduma sai ya ƙara dawowa. Da ya ƙara dawowa yana ɗaga gudumar nan da ya samu ya ninka wani aka ya ta kuli a cikin iya wajen da ake buga a cikin ƙarfen nan, sai da kuli a cikin kwakwalwar kansa. To a wani lokacin fa na tabbatar da cewa harka za ta rahin imani. Ana samun wani da ya ƙara zuwa.
Sai ya ƙara lafta wannan ɗin wannan aka yi wannan gudumar wannan aka, sai ya ƙara lafta maka katako. Yana zuwa mai gudumar na sai ya same ni, ya mun gudumar a kafaɗa ta. Ya ƙara wa abokina kenan, ɗan uwana, shi Abba Garkon. Da ya taya, sai wani mai gora ya zo, irin bambam nan mai kauri wanda ake sakafar da shi in za a ɗora bene. Da ya samu ya zo ya daddake yan uwanmu, ya irin farfahe wannan. Kawai na samu da ya zo ya zabga wa shi Abba Garkon aka. Ni ma samu ya zabga maka, sai na ganin kowa a gurin gabaki ɗaya. Ba na gane komai a gurin a lokacin. Kawai ina zaune, ina zaune, ina zaune, ashe shi Abban ya tashi ya koma cikin wayancan raguwar mutane da suka fi miyawa. Nan gurin da muke dama mu biyar ne, to an kashe mutum uku, saura mu biyu. Da ya tashi koma can, to na yi tunanin ya gudu ne, ashe ba gudu yayi ba. Sai na ce to tun da ɗan uwana ya gudu, ni ma ba zan zauna in mutu a nan gun ba, sai dai in zan mutu in mutu a hanya. Kawai sai na ɗauko ta hular sanyi tawa wacce za ga irin kamar 'yan ƙasa suna amfani da rigar sanyi haka kamar dai wanka. Sai na samu he na sata, he na ɗauko wannan hular, he na kifa ta, na ɗaure kaina. Da na ɗaure kaina, kawai ina tafiya, ina tafiya, can sai na da wani ɗan acaɓa ya hange ni lokacin na tafi. Kafin ƙarasa gurinsa ya tafi mahin ɗinsa. Da ya tafi mahin ɗinsa kawai ya ɗauke ni, ya ce hau mu tafi. Ya ɗauke ni Kano gidan wasu 'yan gwangwan. Da ya kai ni gidan wasu 'yan gwangwan, nake kuka, nake tambayar su, nake cewa abokina shi ma ya gudu. Sai wani ɗan acaɓa yake cewa bara in koma. Na gaya man, na ce na za a gani da farar riga. Ya ce bara in koma, in dai na gani zan kawo mashi. Na ce to kenan, na gode. Ina zaune, ina zaune, ina zaune a gidan nan, sai mutane zo ce ai harkan nan ta ɓaci, kowa akwai abin da zai faɗa, kowa da kalar magana da zai faɗa, ai an cewa Hausawa mutunci, ai menene kaza kaza, kowa da kalar magana da zai faɗa. Shi wannan shugaban 'yan gwangwan ɗin sai ya sa 'yan gidansa suka haɗa min kuɗi ₦2,800. Sai aka ce da ni in tashi in tafi can wani guri, ko a kai ni gurin 'yan sanda ko a kai ni gurin sarkin Hausa. Sai na ce a'a, ni buƙata ta kawai kusa na motar da ta arewa. Sai suka ce ai su yanzu ba san gwanda ya samu mota ba. Sai na ce to yake na aka kai ni can wani kan junction wajen wasu ma'aikata aka ajiye ni. Ni dan ina zaune ina kuka a gurin, ina zaune ina kuka a gurin, ban san kowa ba, ni kaɗai ne a gurin. Sai wayansu mutane suka zo su biyu da kayayyakin su, suka ce sai gaba junction. To ya direba ya ce ba zai je nan ba, sai ya ƙara faɗa wani gurin, ya ce iya birkin sana. Sai suka ce to za su hau mota. To ni ko ban san kowa ba. To ka tunda suna bace wannan kaba junction ɗin, na san can za su je, ni ko na san gurin. Sai na ce to ni ma bara in zo mu tafi, ai da hanya ta ɗaya tsakanin ni da ku. Sai muka hau wannan motar, suna ta shira, suna ta hira, suna ta hira. To ni kuma tsoron abin da nake ji, ni kuma ban ga musu komai, suna ta hira wani abin da ya faru a motar su su biyu. Ni kuma abin da ya sa ban ga musu abin da ya faru ba, har da ni a ciki, ga nake kamar za a biyo ni hanya, ni ma a zo a kashe ni. Ni babban kira da mahukunta, a gaggauta kama wayannan mutane wanda suka yi wannan abin, a hukunta su hukunci daidai da abin da suka yi mana, a yi musu. Tunda dai yanzu duk abin ma da za a yi musu, ba za a yi musu kamar abin da suka yi mana ba. Amma su kuma sun ɗauko wuta da ran mutum yana ihu yana komai, sun zo sun jefa shi. An biyo wani ma ya shiga cikin lambatu, ana dukansa da guduma da katako da rodi, amma sai da i fito, ina fitowa aka nuna mar da kansa ya je rungumi dan uwansa yana cin wuta, ya kwanta a kai yana kuka yana komai. Ina roƙon gwamnatin ƙasa ta gaggauta bi mana kadin mu akan abin da yake faruwa, kuma a biya iyalan mamatan da suka mutu, a biya su diyyar abin da ake cewa za a biya su, sakamakon kasancewa a gida ɗaya ma akwai mutum biyar wanda suka mutu, wa da ƙani, wa da ƙani, kowanne da mata da 'ya'ya. Saboda yanzu in dai aka ce ba a wannan ba, ba a ɗauki kadin wannan abun ba, har ga Ubangiji fa abin nan ba zai daina ba. Sakamakon kasancewar mutane suna magana cewa dama a gurin nan ba wannan fa ba shi ne farau ba fa. Ba shi ne farau ba, saboda dama an daɗe ana irin wani abun ne dai wanda ya yi tsamari ba taɓa samun kamar wannan ba.